Sunana Philip Samuel.
Daga ina?
Daga Sabon Gari Chori.
Sabon Gari?
Chori, Sabon Gari Chori.
A wace jiha kenan?
Kaduna State.
Kaduna State.
Eh.
To menene korafinka?
A korafina shine, akwai wata mata ta dawo, an dama ba su nan a gida. To sun same, domin muna akwai yanda muke yi a kauye. To akwai wanda kaman ba su da karfi, kaman lokacin faduwan farkon ruwa. To sai su zo su same mu haka, sai mu je mu nema musu kudi a waje, su zo su nema na taki su yi noma, sai su sa taki, sai su je su karba taki, su siya, sai su sa kayayyakin su. In lokaci ya kai, kamar lokacin harvesting haka, sai su zo su mayar da shi, sai su zo su mayar mana da, in sun harvesting sai su kawo mana iyakacin da suka karba, kudin da suka karba a wurin, sai su kawo mana kayayyakin a gida. Da ta zo ta ji labarin, sai kawai Ita Lydia Bisalla.
Ita wa?
Ta dawo daga Lydia Bisalla, eh. Da ta zo ta ji labarin, sai ta ce, sai ta zo kawai, sai ta zo ta same ni ranan. Wai kai, wai ta ji wai na taimako mutane, wai na nema, wai ana nema taimako a wurin masu noma haka. Wai ana samu a wurina kuma ana bayar, ina bayar. Shi na ce, eh, kwarai da gaskiya. Wai ta tambaya ne, sai an faɗa mata. Sai na ganta da babban moto a bakin kofan gidana. Na ce, a'a, wacce nan lafiya ta zo gidana haka? Na zo da kyar man fita, na ce, kai. Sai na fita na same ta.
Ita ta tuƙo motan ta zo?
Ta zo da yaronta ne. Yaronta ne ya tuka ta.
Kuma kai taimako kake badawa wanda mutum zai je ya noma, ka ga mai babban mota ka bata.
To, da na gani haka ban san za ta sa ni a cikin damuwa ba. Da na ganta haka sai na ce mata, to, wane, kin ga yadda muke yi? Ni ba na so matsala, kuma ni ba na son in samu matsala da ogana, domin na karba abu duka tun da mun fara, ba mu taba mun samu matsala ba. Ta ce, haba, karin damu, haba, ai wannan ne karami alhaki na wurin ta, karin damu. Kaza kaza, ba irin magana na ba ta yi min ba. Na ce, kai, ta ce, haba. To ni kuma na ji ta yi magana haka kuma hankali na ya kwanta, na ce, to ai ko nawa ne zan baki. Da na je na samu, na je na ce mata to ta koma. In ta da washe gari zan je karba mata, sai ta zo da yamma. Da na je na tura, na je na kira ogana waya. Ya ce, amma na tabbatar da matan? Na ce, eh, haba. Ai matan ba ta da, yanzu ne sun an musu ritaya sun dawo gida. Suna da, don su mai gidan injiniya ne. To an musu ritaya sun dawo gida. Ba laifi zai bayar. Za ta bayar. Sai na ce, sai ya ce min haka, na ce, sai ya ce to in zo da yamma in zo in karba. Sai na gudu na yi kokari. Na zo na karba kuɗin. Sai na zo na same ta, ta zo da yamman kafin ma in dawo wurin da na zo na karba kuɗin ma ta rike ta zo ta zauna tana Wurin da na je na karba kuɗi.
jira. A wurin wa ka karba kuɗi? Wurin wa ne?
Wurin Makadas. Makadas no.
Makadas.
Eh, Makadas sunan shi kenan, Makadas.
Makadas.
Eh, Makadas sunan shi kenan.
To.
Da na je wurin Makadas na karba kuɗin, sai na zo, kafin zo ma ta zo tana jira ni ne. Sai na ce, sai ta same ni, da na zo sai ta tashi ta tsaya. Ta ce na samu sako, na ce haba na samu. Sai ta ce to.
Nawa ka karba?
Ta karba duka duka, ta karba dubu
Ba ita ba, kai nawa ka karba?
Na ji na karba Na karba 500,000 da, na karba 592,000.
A wurin Makadas. 592,000.
Da 92. Haka na karba wurin shi.
To sai ta zo sai ta karba.
Sai ta zo sai ta karba.
Nawa ta karba a hannunka?
Ta karba duka, ta karba, na ba ta kuɗin.
592,000.
Da biyu.
Dama haka kuka yi da ita kuɗin da
Eh, haka ne muka yi, domin na zo da ta ce mini haka, na ce mata ga yanda citan yake, ina zan ba da kuɗin, domin ta ce in ba ta, in jin karba mata kuɗin cita ne. Akan na ce mata 8,000 8,000 ne muke karba, muke bayarwa. Ta ce haba ba laifin jin karba mata. Shin na ji na karba kan buhu 10, buhu 74 shine na karba, sai muka buga akan 88,000, shine ya tashi 592,000. Shine na karba, na zo na bata. Da na bata sai na ce mata, to kin gan kuɗin da na baki, ba na so in zan ji wani zance wata rana. Wai haba, haba, ai zai duka wanda ma sun karba a wurina, kafin su kawo nasu, ta kawo nasu ma, kafin ta kawo nata, kafin su ma. Da ta mini haka na ce to shikenan, to Allah ya hada mu da ke. Ta ce haba ba laifi. Zan sha mamakin ta. Na ce haka wai eh, sai na bi na yi shiru, sai na yi shiru. Wallahi sai na tashi, sai na tashi kawai sai na ce ta tafi. Lokacin da an gama harvesting, mutane da suka karba kuɗin citan sun kawo nasu tas. Ban zo na ganta ba. Na ga an hada cita duka, na sa store duka, everything na hada shi a store. A'a, Ban zo na ganta ba, ba ta nan a gida. Wata da na kira ta waya, na ce to gashi nan fa kin ga an hada citan nan a duka, an hada duka. Yanzu ana so a domin ba mu ijiye citan, domin akwai yana da time ne saukan shi. In ka zo ka bar shi za ka zo ka faɗi ne. Shi na ce mata to yanzu kin je kin daɗe kin wai ta je wurin check-up a Minna. Na ce kin je check-up a Minna shi da baki fada mini ba. Sai ta ce a karin damu, ai za ta dawo, ba za ta daɗe ba. Na ce to ba za ki daɗe ba ko? Ta ce eh. Na ce to shikenan. Wai mun zo mun yi har ta daɗe, har mai citan ya zo, makada ya zo gidana, ya zo ya ce to gaskiya ni da matan nan fa in alkawalin nan mun yi da ta nuna ni ne na sani, shi dai ba ruwan shi. Sai na ce to ni na rasa, na raba kai na kashi biyu ranan. Na zo na sake kira ta, ta ki ta doka min waya ma. Na ce to yau dai na shiga uku. Sai na zo na shuru, na ce to barin ga mamaki. Sai na bi na shuru kawai, na zo na ta tafi garin su don ganin ko da na sake kin kira ta kuma. Sai na je na samu wani yaro kenan, na ce mishi don Allah in matan nan ka gan in ka dawo da Allah sai ka mini flashing. To ranar ta dawo ka mini flashing. Sai ya ce to ba laifi, zai yi ƙoƙari zai min flashing. Sai na ce to, sai na tashi na tafi gida. Da na tafi gida muna ji har bata dawo ba. A'a, sai makada da ya bani kuɗin ya zo ya ce to gaskiya ba zai zo na ina jira sauran citan shi, kuma ga buhu 100 da wani abu na hada mishi a gida, zai zo ya kwashe, kuma yana so ya sayar da shi. Ya ce zai zo kawo dillali zai siya a gidana ya karɓa kuɗin gan abin da ya yi domin kare gobe. Shin na ce mishi to ba ya zan yi tunda bata dawo ba, zan yi ya nan hana ka sayar da kayanka? Sai ya ce to, da ya zo sai ya je na buɗe mishi store, sai ya ƙirga citan na hada sauran nata buhu 74 ba shi nan. Wai sauran 74? Na ce eh, daga nata din ya rage bata kawo ko ba. Sai ta ce to, sai ya ce to shi yanzu in tsaya in ji abin nan dillali za su gama da dillali din. Sai sun buga, sun buga, sun buga, dillali dai ya siya citan akan 19,000 tara a lokacin. Ya siya 19,000 tara, sai ya ƙirga kuɗin.
Nata ne dai kawai babu.
Eh, nata ne babu.
Sai kuka yi
Sai na ce mishi to, sai na ce mata to, sai suka tafi, ya gama sai ya ce to tunda ni dama ina gama hakan ya sai da shi sai sallame ni. Ya ce to ka gani ba hada kaya duka ba, bilan sallame ka. Na ce a ba dai ba laifi, kada ka damu, ni ma ina so ka hada ma ko an hada ma ko baka bani ko ba, amma ka karɓa kayan ka ne duka ma hankali na kwance. Sai ya ce to ba laifi, sai ya ce sai ya tafi da kuɗin shi. Sai ya ce to a gaskiya matan nan ta dawo fa zai tambayan bashi yanda na ya sai da kayan shi ba zai karɓa kuɗi yanda ya sai da kayan haka ne, ko ta dawo shekara na dai amma zai bata yanda ya sai da kayan shi ne. Shin na ji na sami na ji da ta dawo sai na ce mata wani kai kin bani kunya, wai haba jikinta ne ya tashi ta yi kaza kaza, ai ka san check-up ba. Na ce check-up da yana doka shekara da yana ta yi check-up din, in ka je rana ba za ki iya ki dawo ba. Wai ya ni na wai na fada halin yara ne. Na ce ni yaro yake nan ko na fada muke ko gaskiya. Sai ta ce, sai na tashi kawai, da na tashi sai na zo na sai ta ce mini wai gaskiya wai ba za ta biya ba, wai ba za ta ba da sha 19,000 da ta dawo na fara mata. Sai ta ce wai ba za ta ba da shi haka ba. Wai sai dai
ta ba da kuɗin a 19,000.
A sha tara tara dai wai ba za ta ba da kuɗi. Wai sai dai ta mai da min kuɗi na ne. Sai da ta sa min 8,000 domin ya fita yanda na bata 8,000 sai ya fita 600,000. Wai sai dai ta bani haka. Da na ce haba madam, kin adalci kenan a nan? Wai haba wallahi ba gaskiya ba ta da kuɗi. Wai mai gidan ritaya me me ma go kuɗin suna me ma ban gane ma abin magana na tana yi ma, domin hankali na ya rige ya ɓace, domin tunda tana irin magana wai ba za ta ba da kuɗin ba.
Kai ka kai ta police station?
Ni ne na kai ta. Ina zuwa muna ta je, ina je kenan. Sai na gudu barin je.
Bayanan ne yanda kake yin shi. Ina so mutane su gane. Idan na barka kana ta tafiya a haka, ba kowa zai gane me kake cewa ba. Da ka kai ta, wane police station ka kai ta?
A ban, na kai ta police da baya ne. Na zo na kai ta kotu. Lokacin da na kai ta gidan sarki ne ma, a sarkin garinmu. Na kai ta gidan sarki. Sarki ya zo ya hada, ya zo ya same mu, ya hada, ya zaunar da mu da ita. Sai ya ce, "Wane, ki gani wannan fa, ki yi ƙoƙari ki duba, ki sallame shi domin ya sallame wannan guy, yana ta zuwa ne yana damun shi." Wai ta dai sai dai ga kuɗin da za ta bayar. Shi na ce to, in kin gan kamar na karya ne, ki bi shi, ki je ki bashi kuɗin shi da kanki. Sai ta samu late hakimi namu. Ta shi da mai gidan, sai ta doki mai gidan, ta doki late hakimi namu a moto, sai suka tafi Nok. Da suka tafi Nok, sai guy ya ce shi ba zai karɓa kuɗi haka ba. Sai ta dawo, sai ta ce ta dawo kawai sai ta yi shiru. Ba ta bi ni ba, ba ta ce mini ga yanda suka gama, ta yi shiru kawai, ni kuma ina ta kallon ta. Sai shi din kuma ya gani muna wasa da hankalin shi. Sai kawai ya doke ni zuwa ya kai ni kotu. Shi makada din.
Makaddas ya kai ka kotu.
Eh, ya zo ya kai ni kotu. Lokacin ma na kai kotu a Kafanchan. Ba mu gama ko ba ma sai ya kai ni kotu. Sai na ce to muna nan muna dan akwai an na kai wata da ta riƙe kuɗin citan, muna shari'a wurin. Gashi nan muna buga shari'a. To da muka je sai an kai ni kotu, sai na yi excuse din a wurin. Sai ya ce to ranan nan za a dinga na sa ranan nan in ba ni da case a can sai dinga na zo nan. To su da suka gane, to matan kawai sai ta wata ranar na je sai sa Lydia Bisalla.
Ya sunanta? Ka dinga faɗin sunanta. Lydia Bisalla.
Eh.
Sunanta za ka dinga faɗi.
Da muka je wurin sai ta zo tana Lydia Bisalla, ta dinga tana kwashe min lauyoyi nan. Na je ni na ce ni na binta kuɗi, ni ba zan doka lawyer ba, tunda hakki na ne a wurin ta ko ta doka lawyer su cika abin da ne. Ranar da muna ta zuwa, ranar ta zo ta doka da nan za mu zo mu yi magana da ya za a sallame mu a kotu din. Mun ta kwashe lauyoyi huɗu. Na ce kai, da na ji kawai sun turancin su kawai, sai na ji sun ce wai, sai na ji kawai a zo kuma za ta ba da date sai ƙarshen wata ne, ko da wata muna ke so.
Ya kuka kare a kotu da shi?
Da muka kare a kotu kawai sai aka ce mu je local government namu a Jaba. Mu koma Jaba local government namu a Jaba. To shine na bi na sake ta, na je na tsaya a wurin ana sai muna ja da makada da yana bi na. Muna na da makada har an zo an tinke muna, an zo an tinke shari'a mu da shi. An ce nin bashi kucitan shi, an bashi kuɗin shi akan 19,000. Sai na ce to an zo an yi, na zo na yi, an zo an yanke, na ce to shikenan, an zo an bani date nan zan fara kawo a kotu. Na ce to ni na bar wacce nan zan cutu. Sai ni kuma na zo na same ta.
Ka fara bashi kuɗin shi?
Na fara bashi, na bashi 250,000.
Har yanzu kana kan biyan shi?
Ni da na biya ƙarfi ya ƙare, ban sake biya shi ko ba.
Sai yanzu ita ya kuka da ita?
Ita har yanzu har yanzu ita ba abin nan ta yi yanzu.
Mummy Police, ke kika saurare shi. Akwai bayanan da yanda yake maganan ba lallai wasu su fahimta ba, musamman waɗanda suke bibiyan shirin.
Na'am, dan Hajiya, bayan wancan mutumin ci daɗin da ya kai shi kotu, aka zo aka bi shi maganan kuɗi. Kuɗi bai samu ba. Da ya fara rage kuɗi bai kai mu kotu ainihin kuɗin da ake buƙata ba, aka tura shi prison. Akan idan ya je zai yi wata 3 sannan ya fito daga prison. Bayan ya fito daga prison wata 3 sannan aka sake zuwa kayan da ke ɗakin shi kaf aka buɗe ɗakin shi aka kwashe kayan ɗakin. Ina ga su ne aka mai kuɗin da suka ba da 200,000.
A'a, ba da kuɗin ba, ba su.
Kayan nashi yanzu suna kotu tun da aka karɓa, aka kwashi kayan ɗakin shi. Sannan ita matan sai ya sake zuwa da ya ga wannan abu ya ci tura, kuma in ya kai ta kotu tana ɗibo lauyoyi, sai ya koma police station. Da ya kai ta police station aka yi, suka je aka yi magana, aka yi yarjejeniya, ta ce ita pensioniya ne, ita ba ta da kuɗi, za ta dinga biyan 30,000 30,000. Dan ni ma ta sake maimaita min, ta ce ko a police station haka ta ce ita pensioniya ne, 30,000 30,000 za ta dinga biya. A cikin wata nawa ne ta ba da 100,000?
A cikin shekara ne ta ba da.
Sannan ta ba da 100,000, ta ba da 30,000 da farko, ta ba da da biyu, ta ba da 20,000, ta ba da 20,000. Ita da kanta ma take gaya min wannan magana. Sannan a yanzu nan kuma bayan kusan sama da wajen watanni nawa, a yanzu kuma ta sake nuna cewa ita fa in ba wannan 30,000 ba. Farko ta ce za ta bata kwana 3, bari ta ga yadda za ta yi ta samu kuɗin. Na ce na bata bayan kwana 3 zan sake kiranta sai mu ji ya aka yi, yaushe za ta bashi kuɗin shi. Da muka sake kira bayan kwana 3 sai ta ce ai wannan maganan kuɗi ma babu shi, ba ta da yanda za ta yi ta samu wannan kuɗi, sai dai za a bari watan 11 sannan ta san yadda za ta yi ta nemi kuɗin shi ta bashi. Na ce watan 11 yayi nisa, ki duba mutumin ne yanzu ya bar gidan shi kusan wata 3, saboda har yanzu wancan mutumin yana bin shi akan kuɗin, ana so a ƙara kama shi. Shi yasa ya gudu sama da wata 3. Har na nuna mata da in ke ce wannan abun ya faru da ke haka, wani ya miki sanadiyan haka, zaki ji daɗi? Ba ta ji daɗi ba fa, ita ma bata so abun ya zama haka ba, amma kuma to ki bashi kuɗin shi. To sai ta yarda da cewa ita Lidiya.
Ya sunanta kace?
Lidiya Bisalla.
Bisalla. Sai dai ta ba da 30,000 30,000 a wata har sai watan 10, sai watan 10 sannan sai ta san yadda za ta yi ta biya shi.
Abin da nake so dama ya fito da ya kasa faɗi tintini, yana tafiya inda ma ba nan aka mai rashin adalcin ba. Ai rashin adalci ne a ce mutum ya je gidan gyaran hali saboda halin da kika sa shi, ya tausaya miki, ya baki kuɗaɗen nan, haba.
Kuma wannan abin ana magana tun shekaran 2017 ake wannan abu
Shekara nawa kenan? Ba baban mu coach. A kira mana ita. Sai ta biya ka kuɗinka. Wai yanzu wani idan aka ce za a ci gaba da bin wa'innan dokokin, wai mutum ya karɓi maƙudan kuɗi a gurinka sai an kai shi gurin hukuma, sai a rubuta takarda a ce wai zai dinga ba da 20,000 ko 5,000 ko 10,000 duk wata.
Allah ba za a daina maganin miyagun abubuwa ba. Saboda duk wanda ya san cewa ƙarshen ta dai ai za a rubuta yarjejeniya ne a ce in dinga biyan shi kaza duk kaza. Abin zai dinga zama bashi da rainin hankali. Duk abin da mutum ya karɓa a gurinka kawai ya dawo da shi.
Ina zuwa.
Hello? Hello?
Hello.
Barka da yamma.
Lafiya lau, sannu fa.
Yauwa, suna na Usaina Abdulkadir Dan Hajiya.
Okay.
Da ni da ke muna kai tsaye a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa da yake zuwa daga Human Rights Radio and Television.
To, yana da kyau.
Yauwa. Akwai wannan bawan, ina fata ina magana da Lydia Bisalla.
Eh, ni dai.
Yauwa, to akwai korafin da wannan bawan Allah ya kawo mai suna Philip Samuel.
Philip Samuel.
Okay.
Akan kuɗi da ya ɗauka ya baki zaki yi noman citta, ya ɗauki naira 592,000 ya baki.
Haka dai.
Kuma baki dawo mai da shi ba. A ƙarshe ma an kikkira ki a nan sai kike maganan wani cewa za ki dinga ba da wani 30,000 ne duk wata, bayan wa'incan tsawon shekarun da aka ɗiba kuɗin na hannunki, wanda a wancan tsawon lokacin ma da aka ɗauka kawai inda 30,000 30,000 ɗin kike ajiyewa yanzu ya ma wuce kuɗin.
Ba shakka.
Yaushe kin tabbatar da wa'innan kuɗaɗen?
Na'am.
Kin tabbatar da wa'innan kuɗaɗen na Philip a gurin ki?
Na tabbatar da wa'innan kuɗaɗen, amma ban tabbatar da zancen da ya muku ba.
To, ai shi ne maki tsokaci akan ba'asin maganan da ya yi. Yanzu ke sai ki faɗa mana naki ɓangaren.
Ok. Za ku iya ku yi hakurin yi da Turanci don Hausan nawa gaskiya bai nuna da kyau ba.
Wannan ma in kika yi za mu fahimta, muna jin ki.
To. Mun yi business.
Kun yi kasuwanci.
Is a business transaction.
To.
Wanda shi yana ba da farashin citta 88,000. Ku yi haƙuri don Allah, zan dan ja lokaci don explaining ku gane da ni.
Ina jin ki.
Good. Sai na karɓa at different times. Na yi noman citta da shi amounting to 592,000.
500,000, ina zuwa, kina ji, saboda mu dinga jan abin daki-daki. Kika karɓa 592,000 a wurin shi Philip ko?
Yes, sir.
Yawwa, to muna jin ki.
Good. Now, after collecting it, normally when you collect it like this year,
Kina yin turancin da yawa, Hausa muke yi.
To, in aka karɓa dama in to sai ka yi haƙuri da wa'insu kalmomin Hausa na. Normally in aka karɓa kamar this year, in aka yi noman citta da shi, next year sai a bayar. In place of ginger, ba wai kuɗin ne za ka bayar ba. Citta ne za a zo a karɓa. Instead of kuɗin da ka karɓa, in ka yi noman citta sai ka mayar da shi. Akan an karɓa buhun citta kenan akan 88,000 da aka bayar. So I was to give 74 bags.
Za ki ba da buhu 74 na citta.
Yeah. Yes, sir.
A maimakon kuɗin da kika karɓa.
Eh, haka ake yi generally.
To, muna jin ki.
Good. Now, the next year din, kasuwanci ta sai ya faɗi mana gaba ɗaya. Da ya faɗi, na dawo gida. Na ce ga citta a shago, a store a cikin gidana. A zo a ɗauka. Ina da shaidu.
Kika ce mawa?
Philip, ma shi Philip ɗin. Cewa ya zo ga citta 74 a cikin store.
Buhu 74.
Yes, sir. Equivalent to 592,000.
Wanda shine guda 74 shine zai biya 592,000.
Yes, sir.
Ina jin ki.
To, yes, sir. But because kasuwan ya sauka, Sai ya juya ya ce bai son citta.
Shi Philip ya ce miki bai son citta?
Yes sir.
Ina jin ki.
Good. Ya ce bai son citta. Sai ya yi kara ya je wajen sarki. Sarkin garinmu nan. Lokacin muna Minna. Sai sarki ya mun kira. Ya ce, "Mama," na ce, "Na'am." Ya ce, "Fa ga zance ga magana." Na ce, "Eh, akwai cittan Philip, amma a yanzu haka muna asibiti da baba." Baba ne ma lokacin ya mishi magana. Ya ce muna asibiti, ba shakka in muka dawo za mu zo mu ji magana.
Babanki kenan?
Eh, ma baba sarki, sarki, sorry. Sarki ne nike bashi girman uba.
To.
Yawwa. Sai muka gaya mishi muka ce to gashi. Sai shi sarki ɗin ya ce eh, ya gaya mishi. To kafin mu dawo sai muka sake jin kira a kotu, a magistrate court na Kafanchan. Da na zo sai muka je gun sarki, sarki ya ce duk ba yadda bai yi da mutumin nan cewa
Kiran da kika ji, ina zuwa, kiran da kika ji daga magistrate court, wane ne ya kai ki?
An kawo summon ne.
Eh,
Shi Philip ɗin ne.
Cewa Philip ya kai ki kotu?
Yes sir.
Ina jin ki.
Eh, Philip ne ya ɗauki magana ya kai magistrate court a Kafanchan. Sai muka ja jiki muka tafi. Da muka je ya kai akan criminal case. Na ɗauki lawyer, ya ɗauki lawyer. Aka ja zance, aka yi ta tambayan shi. To ƙarshen dai, to cut the long story short, case na kotun nan ya ja har shekaru 3 ana kan case. Kotu suka sake dawo da mu gida cewa mu zo home settlement. Da muka dawo home settlement, mun sake koma gidan sarki. Sai muka kira shaidu. Ga tsoffin sojoji, elders, retired ones, ga sarki, ga shaidu dai wanda muka yi ta jigila tare da su, muka taru a gidan sarki. Sarki ya kira masu unguwanni gaba ɗaya da yan vigilante, muka cika fadan sarki. Sai muka gaya mishi muka ce to kotu ce suka dawo da mu cewa mu zo mu yi shiri a gida. Mu kuma ga kuɗi raw cash mun kawo, because that was what we told the court, cewa we are ready to refund.
Daina sa turanci, ki yi Hausa, Hausanki yana tafiya lafiya lau.
To, shi kenan.
Shirin Hausa ne muke, in kuma kina so mu mai da shi shirin turanci ne, sai mu mai da shi shirin turanci.
Ba laifi, ba laifi, tunda muna gane juna. Shikenan, sai kotu suka, muka gaya ma kotu muka ce ga kuɗi, shi yasa suka ce mu dawo gida a yi settlement a gida. Shi yasa muka taru a gidan sarki da shaidu da dai kowa. Muka gaya ma sarki muka ce to ga kuɗi.
Riƙe layin waya, ga babanmu akan waya. Wa alaikum salam sir.
Yes sir.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Madam, kina ji na?
Ina jin ka sir.
Yawwa, shi wannan kuɗin wannan bawan Allah nawa ne kika sani?
Sir, 592,000 ne.
592,000.
Yes sir.
Yau shekara nawa?
Yau ya yi shekara, ana cikin seventh year because of yanda ya yi ta ja a je kotu nan a je kotu nan.
Shekaru nawa yanzu kenan?
An shiga seventh year kenan yanzu.
Shekara na bakwai kenan.
Yes sir.
Yawwa, ta dalilin wa kika san wannan bawan Allah?
Muna nan tare a gari.
Kuma abin nan da ya yi miki, ya taɓa yi miki laifi kafin wannan abin da ya baki wannan abin nan kuɗin?
Sir, ba laifin da Philip ya min, shi yasa na ɗauki kuɗi tun shekaru ɗin na kai mishi cewa ga kuɗin shi a gaban sarki.
Eh,
Ba laifin da ya mun ko na kobo.
Kina da labarin kuɗin ba nashi ba ne, shi ma yana da mai gida wanda yake kawo kuɗin ana juyawa, sannan abin da ya fito riba sannan a san mishi a ciki? Kina da labari ko baki sani ba?
Da muka je gaban sarki ne ya faɗa cewa ya, because da muka kai 600,000 ba, sir, ina, I'm sorry sir, da muka kai kuɗin a gaban sarki muka ce to ga 600,000 as against 592, because shekaru ɗin citta ya sauka, kasuwan citta gaba ɗaya ya sauka. Amma da shike ga actual kuɗi da na karɓa a hannun shi, shine na ƙirga 592, na sake na rounding up to 600,000. Muka je gaban sarki a fada, muka ce mishi ga kuɗi za mu mayar. Bude bakinsa sai ya ce mana a'a, shi sai ya koma inda ya karbo kuɗin kafin nan zai gaya mishi. Don lokacin kotu sun dawo da mu cewa mu zo mu yi shiri a gida. Da muka jira shi, sai muka sake tashi muka ce to tun da dai inda ya karbo kuɗin is within, kusa ne da mu, bari mu sake bi kuma mu je mu yi magana a can. Sai wani sarki ya tashi ya bi mu, one of the dakatai ɗin suka bi mu muka je can. Mutumin ya ce a'a, shi kuɗin da ya ba shi Philip akan 10,000 10,000 ne ya bayar. Na ce mishi a'a, ni ban karɓa 10,000 10,000 a wurin Philip ba, 8,000 8,000 muka karɓa. Sai ya ce a'a, shi ga yadda kuɗin shi yake, saboda haka shi ban karɓa kuɗi a hannun shi ba, shi yana bin wanda ya karɓi kuɗi a hannun shi. Muka ce to duk yadda aka yi dai yake. Sai muka sake muka dawo kuma. Kafin mu ankara, Philip ya sake ya koma kotu. Shi ya sa shekaru suka ja ana ta jayayya a kotu. Duk da haka muna ta bin shi da kuɗi. Mun sake mun dawo gida, na ce mishi dan uwa e, ka karɓa kuɗin nan. In har ma wancan yana jayayya da kai, because ya karɓi kuɗaɗen nan ya ba mutane da yawa, ba ma ni kaɗai ba, ya ba mutane da yawa. Wancan kuma ya ce akan 10,000 10,000 ya bashi. Ni na ce akan 8,000 8,000, sauran ma suka ce ni dai zance na ba na saura ba, nawa ne. Ni na ce akan 8,000 8,000, kuma ga kuɗin da zan mayar maka, da shike kasuwa ya koma ya zama haka. Ya sake ya ki. Tashin shi daga magistrate court a Kafanchan, sai ya sake ya tafi customary court a Akwai, ya sake ya kai case a wajen akan criminal case. Aka yi ta jan magana, aka yi ta jan magana. Karshen judge ya kira mu, ya ce wannan ba criminal case ba ne, yarjejeniya ne kuka yi, gashi gashi gashi. Da na gaya ma kotu, na ce ga fa yanda ina ta bin shi da kuɗi, ina ta bin shi da kuɗi in bashi, yana ki. Kotu suka ce me zai hana ka ka karɓa? Ai ko da nawa nawa ake ta kawo maka, war haka da an gama zancen nan. Ya ki, aka watsar da magana. Da muke cikin
Ina zuwa, nawa kike ta bin shi da ki bashi?
600,000 din ne a dunkule sa.
Shi a lokacin nawa ne ya ce kuɗin shi?
592 shi kuma ya ce
nawa in ya ce 500 and something ne kika bashi 600, ai ba zai ce ba a'a ba. Shi nawa yake cewa kuɗin shi?
Shi lokacin ya ce wani bashi 1,400,000.
1,400,000.
Yes sir, that was case da ya tashi ya tafi kotu da shi. Akwai su lawyers din da komi aka yi ta zance a can. That was abin da ya faɗa. Sarki a nan kuma, sir?
Go ahead, go ahead, ina jin ki.
Sarki a nan kuma ya ce mishi kasuwan citta gaba ɗaya ko ina ya sauka. Tunda har an samo kan kuɗi da aka karɓa, ku ‘ya'ya ne na gari, ka karɓa a wuce can.
To shi me yasa sarkin bai je ya kira shi wancan wanda ya bashi kuɗin a matsayin shi na uban ƙasa ya sa baki ya ce ga abin da ya faru sai a rungumi kaddara ba, me yasa?
Sa ya je, Allah jikan rai, ɗayan sarkin ya rasu, Allah ya mishi rai. Ya tashi ya ja mota har ya je ya samu wancan. Mu ma mun je har mun same shi.
Wanda yana nan da rai, rannan ma da aka kira ni from this commission, na sake na je gun sarki, na ce to sarki, ga zance. Sarki ya ce to a nan gaba kowa ya yi shaida kun kawo 600,000. Shi ya nace. Sai sarki yana gaya mini cewa ya gudu ya bar gida. Na ce to ya je ya yi kara cewa ya bar gida don ni. Sarki ya ce wani ne ya je ya ci miliyan 1 a wurin mutumin daga wani kauye can. Mutumin ya shigo gari yana neman shi, ya sa yan banga su kama shi, shi ne ya gudu. Na ce to ni dai ga zance an ce gaba ɗaya don ni ne, because ya ka karba kudade here and there. Ni dai bai dame ni ba, na other people, nawa ne ya dame ni. Ina dawowa daga wajen baba, ina sa.
Eh, to ki karasa, ina jinki.
Ina dawowa daga can sai na kira yarana, na ce kai, maganan nan fa gashi ana nan fa. Shikenan yarana suka ce to mommy, abin da zai faru, ki bari mu yi buge-buge here and there, here and there, mu ga me ake ciki don a wuce wannan wurin. Ana nan ranar Juma'a sai aka kira Philip. Da aka kira shi, don na zo na kira wa'insu shaidu da muka yi ta movement da su, na ce ku zo, ban son yi magana ni kadai, ya kamata at least kuna nan ku ji zance ga magana. Da suka zo sai na ce to yara na, dama na fara biyan shi 30,000 lokacin da karshen ya je gun police. Muka ja takarda, zai sa hannu, shaida ya sa hannu, ni ma in sa hannu, har na biya up to 100,000. It was February. That is, I want
A cikin, ina zuwa, a cikin wata nawa kika biya 100,000?
That was last year. We are in the
Eh, a cikin daga rubuta yarjejeniyar da biyan kuɗin da haka kuɗin suka haɗu 100,000, an kai sati nawa ko wata nawa tsakani?
Eh to, monthly ne muke ta kiran shi. Month da ban biya ba shine December da ya zo. Ya ce ba da kuɗi, na ce ka yi hakuri, December, January ba zan iya ba.
Yau wata nawa da rubuta wannan takardar?
Eh to, sai na dauko takarda na duba. So I was talking of Friday, sir, sai aka kira Philip aka ce to ga kuɗinka, balance na 500,000, ka zo ka karba. Sai ya ce shi ba zai karba ba. Wanda yana nan yana ta sa hannu.
Da yin maganan wannan 500,000 ɗin an daɗe?
Friday din nan ne, sir.
Wannan Friday da ya wuce?
Yes, sir.
Ɗajiya.
Na'am, sir.
Tambayan mun Philip, an yi haka da shi wannan Friday da ya wuce?
Philip, an yi haka da kai Juma'an nan da ta wuce?
Eh, ta kira ni a waya, na ce na rige ni kara na nan, ba ni da sauraron.
An yi haka da kai ko ba a yi haka da kai ba?
Eh, an yi haka. An yi haka.
An yi haka ya ce.
Yanzu ta baka 100,000 saura, ta ce kuma za ta baka 500,000 ya cika 600,000.
Ita ta ce mini yanda
Kai nawa kake cewa ta baka?
Duka yanzu kudin nan mai tana magana ne, tana maganan karyanta ne fa, ni ban san wannan magana tana yi din nan fa.
Ba maganan ƙaryata juna a nan. Ka faɗi naka, ban san ka ba, ban san ta ba.
To.
Nawa ne kuɗin da kake cewa ta baka?
Duka kudi na a hannunta 1.146 thousand ne a hannunta.
1,460,000.
Dari hudu da sittin da dubu
Yawa, to ya aka yi kuɗin ya kai haka? Madam, da Allah ba maganan yi ma juna dariya a nan.
Oh, sorry, sir.
Ya aka yi kuɗin suka kai haka?
Lokacin nan aka nima ta, in ci gaba.
Amsa tambayan da aka maka.
Okay, ni ake tambaya ne?
Ina jin shi, ina jin shi.
A.
Okay, ni
A'a, kai shi nake tambaya. Ya aka yi kuɗin suka kai haka?
Lokacin da Lokacin da aka sayar da citan da ya zo ya kwashe sauran cita ya sayar da shi, bata dawo ba. Mutum da ya kara na shine ya je ya buga kudin, wai kudin shi ya kai da kotu, ya ce kudin shi 19,000 tara ne zan bashi akan 74 bags na cita, akan 74 na cita, ya ce haka ne zan biya shi, kuma ta sani, ita kuma ta sani.
Na'am, sir.
Ku karbi namban mutumin nan wanda yake bin shi bashin.
Na'am.
Ina son in sa baki a maganan nan.
Insha Allah, sir.
Madam, me sunan ki ma?
Mana number.
Lydia, Lydia Bisala.
Madam Lydia.
Yes, sir.
Wurin waya.
Za ku cika, za ku ba shi kuɗin shi, amma ba 500,000 ba. Zan shiga magana nan in Allah ya yarda, kuma za a wuce magana, za a wuce gurin nan, amma ba 500,000 za ku cika mishi ba. Ba zai samu yanda yake so ba, ba za ku samu yanda yake so ba. Amma maganan zuwa kotu da zuwa 'yan sanda, shi yasa wasu alƙalai ba sa so na, wasu 'yan sanda ba sa so na, domin rigiman da ya kamaci a yi shekara da shekaru a yi, ana yi. Ni in cikin ikon Allah in na shiga magana, wani lokaci awa 1, awa 2 an gama magana, an wuce gurin. To, Madam Lydia.
Ina ji, sir.
Yawwa, za ki yi magana da 'ya'yanki da 'yan uwanki. Ba zan takura miki da yawa ba, amma ina ƙoƙarin ki gane cewa ba za ki samu yanda kike so ba, shi ma ba zai samu yanda yake so ba. Shi ma wancan wanda yake bin shi bashin, shi ma ba zai samu yanda yake so ba. Yanzu a yamman nan, in Allah ya yarda, za a bani lambar shi, zan yi magana da shi, kuma zan sanar da ke duk yanda aka yi duniya, yadda ake jin mu haka, in Allah ya yarda duniya za ta ji yanda aka yi sulhunta wannan magana.
To, Allah ya sa.
Saboda rayuwar nan ba wanda ya san yanda gobe za ta kasance, mutuwa ko yanzu ko anjima.
Ba shakka, ba shakka.
Yawwa, to, na gode, Madam Lydia. Kai Philemon yake?
Philip.
Philip Samuel.
Philip.
Sir?
To kai ma ina sanar da kai da cewar wannan kuɗin da ka ce za ta biya, ba shi za ta biya ba. Kuma shi wancan wanda ya baka kuɗi, kuɗin da ya ce ka biya ba shi za ka biya ba. Za mu yi sulhu, wasu kowa zai ɗauki hasara. Kuma ba hasara ba ce, sulhu dole, ba a taɓa zubar da nono a kwashe gabaki ɗaya. In kuma aka dage aka ce sai an kwashe gabaki ɗaya, to za a ɗiba da ƙasa da datti. Saboda haka masu kallon mu da sauraron mu, a yi haƙuri. In Allah ya yarda za mu sanar da ku yadda muka yi da dukkan su gabaki ɗaya, musamman shi wannan, me sunan wanda ya baka kuɗin?
Makadas.
Muƙaddas.
Makaddas.
Makadas.
Makadas, Makadas.
Makadas mutumin ina ne?
Mutumin Nok ne, sir.
Mutumin?
Nok, Nok.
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 Eh, Eh.
Jaba ne shi? Mutanenmu ne.
Jaba ne.
Eh, Jaba ne.
Shi Makadas ɗin nan musulmi ne ko Kirista?
A, Kirista ne, sir.
Wani church yake zuwa, ECWA ko HEKAN ko Baptist?
Yana zuwa Catholic ne.
Catholic.
Eh.
Wani parish yake zuwa?
Suna da under parish, ba ni church na ba san parish nashi ba dai.
Ka tambaya mun parish ɗin, in na yi magana da shi bai yi ba, zan kira fada.
To.
Fadan church ɗinsu. Za a sa baki.
To.
Na gode.
Na gode.
To ka yi ƙoƙari ana gama shirin nan ka ba Oga Ɗan Hajiya namban wayan shi wannan Makadas ɗin.
To.
Allah saka.
Ka ji?
To, zan ba su yanzu.
To, madalla. Kuma Philip.
Sir?
Daga jin muryanka, kai ka yi kama da wanda za su so rikici.
A'a, ba na rikici, sir. Ni farkon zuwa kotu na kenan fa.
Kana son rikici, ka gane ni baban rikici ne, rikici ba yi da riba.
Ba na son rikici, sir.
Yawwa, to shikenan, in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Madam Lydia, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin sir, mun gode, na gode.
Gobe za mu kira ki lokacin shirin, sannan mu sanar da duniya yadda aka yi.
To, mun gode.
To shikenan, sai an jima.
Thank you, sir.
Ɗan Hajiya.
Na'am, sir.
Ku yi haƙuri na muku shishshigi a shirinku.
Allah ya saka ma da alkhairi, sir.
To, Allahumma amin. Ku da kuke cikin ɗakin shirye-shiryen namu, don Allah, ina fatan ban yi kuskure ba ko? Kun tabbata tsakani da Allah ba ganin ido ba? To, Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
To, sai an jima.